Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamal ne kashi na 5. A tsaye shigar da kan motar cikin Katsina Hospital. Haɗaɗɗiyar hospital wacce ta fice a garin Maraɗi. Tsarin ta kaɗai abin kallo ne, shi sanya za ka gana ta kawo mutane marasa lafiya daga gurare daban-daban har da ƙetare. Parking space ya shige ya parking suka fito. Mama ta kira Umfa a waya, bugu da ya ɗaga da sallama. Mama ta ce, "Umfa Mubina, Umfa Mubina, ga mu kuna wani gefe ne?" Umfa ya ce, "Muna sama room 11, mu kaɗai ne, guri na musamman, baby na jin jiki. Sai cewa take ya yi bata, na rasa gane wannan lamarin. Anya ba mai ba ne suka kama ta ba kuwa?" Mama ta ce, "Okay, ga mu nan tare da sa Alhaji fa." Kin ta tsinke kiran ta ce, "Bismillah, suna sama." Abba ya ce, "Okay, mu je." Dan suka ranka ya Amurka duk ta diriri ce. Ga kunya Kamal, haka kawai take jin nauyin sa duk da bai mata magana ba, ita ma bata masa ba. Jin ana knocking ɗin ƙofar ya sa Umfa jan bargo ya rufe ta rabe jan yaninsa. Ta damƙe gam, jin zazzaɓin ya fara sauka mata, ya miƙe nufi ƙofar domin ya buɗe musu. Wannan kenan. Mai sauraro, da fatan za ku yi mana afuwa sakamakon rasa feji da za mu tashi na gaba da muka yi. In za mu tashi a ɗayan fejin na gaba, wato mun rasa fejin mu na mabiyin wanda muka gama yanzu, amma idan muka biyo mu sannan a hankali insha Allah za ku fuskanta. Mun gode. Ta kicin kicin da fuskarta duk da tsoro ya shige ta, amma ta dage ta kura masa manyan fararen idanunta. Babu wani ɗar, still tana saman faffaɗan ƙirjinsa ta fara magana cikin taurin rai da kuma dakiya. Cikin zazzaƙan muryarta mai fitar da aman daɗi ta ce, "Sa, ka yi haƙuri, wallahi ba da wata manufa ne ba. Ina ƙoƙarin tunasar da su ne abin da na san zaka faɗa musu, kuma wallahi jin sunan da baka so wannan ba daga ni ba ne ba. Da bakina za ku je shari'a? Ba ni ba, don wallahi ban san lokacin da yake faɗa ba. Ni dai ban maka komai ba bayan taimaka maka da ni wajen ɗalibanka, amma duk da haka bakina na neman afuwa saboda matar na tuwo ba ta rasa mijin aure." Ta kai ƙarshen magana tana janye idanunta daga jikinsa, tana ƙoƙarin janyewar nan tana kuma gunguni. Kamal bai ce mata ƙala ba, sai dai tana dab da janye jikinta yayi saurin damƙe skirt ɗinta ta gaba kafin ɗalibai su farga, ya zura hannunsa a marar ta ya shafo. Ya tura ƙaramar yatsar shi cikin ƙaramin ramin cibinta yana jujjuya yatsar shi cike da mugunta. Mubina ta zabura ta saki wani uban ihu kafin take ta kai ga ƙarasa ihun ya damƙi mararta ya mintsine ta iya ƙarfinsa. Sai da ta saurin shigewa jikinsa tana cewa, "Wayyo Basma, Nazir, ku zo ku taimaka min, kunama ta cije ni. Ta shige min riga ta, saka duba min." Ta dai da magana tana kankame Kamal tana zuba uban ihu da kururuwa wanda kowa sai da ya miƙe yana mamakin ta ina ne kunama ta shigo ta shiga jikinta. Kamal cikin sauri ya ce, "Subhanallahi, sannu malama, dama kunama tana cizon malamai irin ku?" Ya faɗa yana ɓamɓare ta daga jikinsa dan ba riƙon wasa ta masa ba, tana shirin tara masa malamai. Ya saurin toshe mata baki ya kalli Basma wacce jikinta har rawa yake dan tsoro saboda bata yarda cewa kunama ce ba, sai dai idan Kamal ya mintsine ta. Kamal ya ce, "Uwar me yake kallo? Zan kama ku ɗaya bayan ɗaya yanzu, kamata ku je ofis ɗina na duba ta." Ya faɗa ya hankaɗe Mubina daga jikinsa. Ya kalli Nazir da yake ciccira idanu babu gaskiya a tare da shi ya ce, "Maza mu je, ku jira ni har na gama abin da ya kawo ni. Ba dai ku ne tsagerin ba, harkar ku nake shiga ne?" Ya faɗa yana tsakiyarsa gaba. Mubina kuwa ta turje a ƙofa ta ƙi tana murza inda Kamal ɗin ya mintsine ta. Kamal ya buga mata tsawa ya ce, "Ki wuce mu je, za a duba miki inda kunama ta cije ki ne." Mubina ta ce, "Ba na son taimakon ka. Ta kashe ni kunamar, ina ruwanka? Kawai daga taimakon ka sai ka nemi cutar da ni, wallahi sai na faɗa ma Umfa." Kuma bata ƙarasa ba ya wanke ta da gigitaccen mari, ji kake fawo, wanda ya ɗauke jin ta daga nan take ya kuma ƙara tsorata ɗaliban, kowa ya ƙame ƙam waje ɗaya dan ba su taɓa ganin ɓacin ran Kamal haka ba. Fuskota yana wuce fito da ita tana ihu tana cewa, "Wallahi kalinka fansar ka, kalinka, wallahi na rantse da Allah sai kai da na sani marar amfani, ko zan rasa raina na faɗi Kamal gurgu sai na ɗauki fansa mai muni a kanka." Da sauri ta buge ya buge mata baki, rufe mata baki da hannunsa ɗaya yana janta da ƙarfi. Kallo ɗaya ma Basma da kuma Narzar suka biyo shi a baya. Basma wacce kaɗai rage bata bi tsari ba, har wata zufa take keto mata, duk illahirin jikinta rawa yake saboda tsoro. Tabbas ta san yau yau sai sa Kamal ya bar su a kwance, duba da yadda ransa yake a ɓace da irin marin da ya zabka ma Mubina. Nazir kansa ya sare dan ya san shi ma ba zai bar shi ba. Suna zuwa ya buɗe ƙofar ya hankaɗa Mubina wacce ta miƙe a guje ta yi kansa gadan-gadan tana kururuwa tana faɗa, "Wallahi ba zan bar ka ba sai ka yi nadama, ko da zan mutu ne burina kawai na ɗauki fansa, wallahi sai na sa ka tsanin duniya da abin da yake cikin ta Kamal, sai ka yi kuka, amma ni tabbas baka isa ka saka ni kuka ba, wallahi tallahi." Kamal ya janyo ƙofar ya murzaki ya juyo ɓangaren su Basma da suke duke gabansa. Basma ta fashe da kuka ta ce, "Dole sa kai haƙuri, wallahi ba za mu sake ba insha Allah. Ka buɗe ta kar ta je ta illata kanta, mun to ba za mu sake ba." Kamal ya buga mata tsawa wacce sa Basma jin guntun fitsari ya taho mata kai tsaye, jikinta na rawa. Kamal ya ce, "Ke ba ku ne kuke biye mata ba?
Na tsani maras kunyan mace, ko da uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ita. Na tsani mace maras tarbiyya da kamun kai. Na tsani raini, bana raina, bana so a raina ni. Kai, ya jiyo gurin Nazir, shi kuma ya faɗa yana nuna shi. Ya ce da Nazir ɗin, ka ɓata wayanka ƙaton banza. Kai gidanku babu mata ne da baka san ka sa mace hanya ba sai dai ka tunzura su ko? Ƙwaya maza ku fara share filin can kafin nake fitowa daga class ɗin. Ku amshi hukuncin ku. Dan nata yafi naku sakar karkuwan. Na tsani raini, zan koya mata hankali tun da gidansu ba a bata tarbiyya ba, ya faɗa yana barin gurin. Basma ta barke da kuka ta ce, Mubina, kin ja min masifa, ni ko share ɗaki bana iya yi a gidanmu. Ko mai mun aiki ko mai min ake yi, amma zan zo na yi share filin makaranta kan kame mai irin wannan, ta ina zan fara ne? Gashi wacce ya ce a gaba ma akwai wani horon, wayyo Allah na, ta faɗa tana gunjin kuka. Nazir ya ce, ke ko ni salan arena na cikin makaranta, amma wallahi ni daga yau idan tana abinta ban kuma shiga. Mu je kawai kar mu ƙara laifi. Ihu Mubina suka ji tana dukan ƙofa ya ƙarfinta. Tana lailaye uban asha. Basma ta ce, Nazir, mu je kar ya dawo ya ce mu ne muka zuga ta. Nazir bai magana ba, ya ɗaga kai suka sauko ƙasa. Suna saukowa suka fara share uban filin nan. Ɗaiɗaikun jama'a wanda ba su shiga ɗakin karatu ba sai kallon suke suna dariya. Iyamu da Liza da suke tsaye kusan restaurant, Iyamu ta ce, kalli shegun yaran can, ko me suka yi aka sa su share fili? Ha ha ha, Allah ya ƙara. Dama wannan mai siffar aljanun da ma ita aka saka wallahi fitsararra. Ta faɗa tana dariya. Liza ta ce, ba ruwanki, ni bana son shiga harkar su dan ba ta da kunya. Mubina za ta iya ma mutum tsirara ma a kasuwa yasin. Ta faɗa tana yamutsa fuska. Iyama ta ce, tab, ga wanda ta raina ba, ni ina ruwana ma da ita. Liza ta ce, haka shi ya fi miki, baki ga iskancin da ta makan giwa ba ranar da aka yi taron nan. Amma san bai fahimci ita bace ba. Iyama ta ce, ai ba zan ci uwarta idan tana masa rashin kunya. Harkar wa yake shiga? Ta bar gani mun zo ƙasar su tsaf za mu koya mata hankali wallahi. Liza ta yi dariya, nan suka shiga wata hirar duniya suna jiran nayin ta buga su shiga aji. Kamar tun da ya shiga ajin su Mubina bai fito ba sai ƙarfe 9 na safe da rabi. Cif yana fitowa Sharifa ta biyo shi da jakar Mubina da Basma tana cewa, sa jakarsu da ga jakarsu nan da wayoyinsu a ciki, kar a sace. Wani birki da Kamala taka ya watsa ma ita ɗin mugun kallo. Aya kwan ta juya babu arziki. Ya ja tsaki shi kam ya tafi. Har lokacin Nazir da Basma na tikar shara. Sun hada uwar zufa, Basma kuka har da majina. Kallo ɗaya Kamal ya musu ya ɗauke kansa ya fara taka steps. Mubina ko jin ta yi ta yi ta masifa ba a buɗe ƙofar ba ta ce, kan uba, lalle Kamal yana wasa da ni. Bai san wace ce ni ba, bai san halina ba. Ba ni da kyau, wallahi sai na saka ya bar mahaifinsa da izinin Allah. Wannan marin da ya ƙara min ya linka fansar da zan ɗauka. Ta faɗa tana jujjuyawa tana shafa kyakkyawar fuskarta wacce yatsun sawun yatsotsin Kamal suka fito raɗau-raɗau akan fuskar ta. Kai tsaye saman babban tebul ɗinsa ta nufa, ta wasu mallin tsime mai kujera tana kallon uban tilin takardu da laptops manya guda biyu da wata fanka da fankamemiyar waya guda, sai turaruka uku masu tsada da kamshi, sai glass guda biyu fari da baki. Bushewa ta da dariya tana riƙe cikin da ta ce, ba zan taɓa takardu ba, na jama'a ne daban-daban, kuma ni ma ina cikin su, so amma zan ci uwar wayan nan da turaruka haɗe da glass da laptop. Kai ma ka zo na maka wuka. Kuka kuma ba zan yi sa ba wallahi, ta faɗi tana miƙewa ta ɗauki iPhone 11 ta miƙe. Sai ta zo tsakiyar ofis ɗin har ta ɗaga sai ta fasa ta nufi toilet da gudu kamar an tsikare ta. Tana shiga ta kunna famfo ta tara botiki yana shiga ta nasa wayar a cikin botikin. Ta kuma samun wani botikin ƙato ne shi ma ta saki ruwa tana ya tara a ciki yana cika ta fito tana murmushi. Dimple ɗinta na loɓa. Laptop ɗin da ya ɗauka, laptop ɗinsa guda ɗaya ta ɗauka wacce ta ga jiki an rubuta kan giwa. Tana murmushi ta nufi toilet ɗin ta tsumbula ta a ruwa. Har sai da ta nutse a ƙasa sannan ta fito ta rufe ƙofa tana tafa hannunta ta koma ta ɗauki ɗayan laptop ɗin wadda take da tabbacin na makaranta ne ta ce, bari ke da miki lalure kaɗan saboda kuɗin sa ya koka. Ba zan haramta ki ba saboda tsaro, ta faɗa tana sakinta daga tsaye tun ƙarfinta. Ta sake ɗauka ta wajen ƙofar ta ƙara sakin tana dariya. Tana ta ɗauki glass ɗin ta saka fari a fuskarta, baƙin kuwa ta ajiye shi a ƙasa ta taka shi da takalminta. Sai da ya raga-raga ta kuma ta ɗauko kwalaben turaren duka uku ta farfasa su, ta ƙarshen ce ta ɓoye tsinin kwalbar tana murmushin mugunta. Glass ɗin sa manne a fuskar ta koma saman kujera ɗaya tana karkaɗawa ta ce, ka ban baƙin cikin karatun yau, ka mare ni a fuska, ni ko na mare ka a zuciya. Kafin babban marin ya zo lokacin da za ka yi da ka sani, gurgun mage kawai. Tun daga sama matattakala Kamal yake jiyo ƙamshin turarensa. A ransa ya kisima cewa ta fesa masa turare. Ki saka ya fara ƙoƙarin buɗe ƙofar. Mubina jin motsin za a buɗe ƙofa yasa da sauri ta miƙe ta ɗauki kwalbar da ta fasa ta ƙofar a guje ta laɓe. Yana buɗe ƙofar ya danno kansa a cikin ofis ɗin. Hannunsa idanunsa ya zaro sakamakon ganin ɓarnar da Mubina ta yi masa. Motsin da ya ji a jikin ƙofar ya sa ɗagowa da sauri ya leƙa bayan ƙofar. Karaf suka haɗa idanu da Mubina tana sanye da farin glass ɗinsa.
Ta sanya murmushi ya sakar mata, ya ɗaga mata gira ya ce, "Baby, ya kike? Wai dama iya wannan ɓarnar kawai kika mini?" Idanu Mubina ta zaro cikin jin haushin ta ce, "Je ka toilet kai kallon duniya." Ta faɗa tana ɗago hannunta mai kwalbar da niyyar yanka masa a fuska. Ya kwabce da sauri, ya danƙe hannunta mai kwalbar, ya mata wata kyakkyawar runguma. Ya shigar da ita cikin jikinsa sosai. Haka ya nufi toilet ɗin yana riƙe da hannunta mai kwalbar. Ƙofar ya buɗe cika da laptop ɗinsa tsumbul a cikin ruwa da kuma iPhone ɗinsa. Sassan ya murmushi saki ya ce, "Good baby." Ya faɗa yana juyowa da ita tana manne ƙirjinsa. Sai kicin ne kwata kanta take yi. Jikin bango ya matsaita, ya danna mata faffaɗan ƙirjinsa. Zuba mata shu'uman idanunsa ya ita kuma kwarta masa tana zabka masa rara. Ya ƙwace kwalbar ya jifa da ita, ya kama hannu ya kai bakinsa ya sumbata. Ya fito da harshensa ya lashi tsakiyar hannunta ya ce, "Wow, yau zan lashi daɗi a shi." Ya faɗa yana zura hannunsa guda cikin skirt ɗinta. Ya shafo mara ta, ya tura yana tsatsa ramin cibiyar ta ya ɗan kaɗa, wanda ya sa Mubina ta zabura da ƙarfi. Ƙanƙame shi na ƙoƙarin ƙwace jikinta ta ce, "Ɗan iska kwarto, wa za ka lasa? Me kake shirin mani? Sake ni, ni ba yar iska bace ba wallahi, sai na faɗa ma umfa malam." Ai bai barta ba ta gama magana, bai barta ta gama magana ba, ya kai bakin sai kunnen cikin wata iriyar murya mai fitar da duk wata mace mai lafiya hayyacinta matuƙar an miki ita a tsakiyar kunnenki. A hankali ya furta, "Baby, yanka ni zaki? Ashe ke muguwa ce haka? Yar daba ban sani ba." Ya faɗa yana hura mata iskar bakinsa cikin tsakiyar kunnenta. Tare da sauke mata numfashinsa yana shafa gadon bayanta da ɗayan hannun, ɗayan kuma yana murza mata mara. Sai zabura take tana kankame shi. Mubina ganin iskanci ne abin yasa ta daddage ta bugi kirjinsa, ta kama daidai nipples ɗinsa ta gantsara masa uban cizo. Ta saki tana cewa, "Za ka yi nadama mara amfani, na tsani ɗan iskan namiji, ko da uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, sai na saka ka kuka wallahi." Jin bai magana ba, ta ɗago da kanta suka haɗa idanu. Ya ɗaga mata kira ya ce, "Gosh, daɗi, ƙara min cizon mana baby." Idanuwa ta zaro, jikinta ya fara ɓari, ta fara ƙoƙarin barin jikinsa tana cewa, "Ka ji ɗan iska, ashe irin abin da kake aikatawa kenan? To wallahi ni na fi ƙarfin ka, yau wanka 10 ya hau kaina sakamakon haɗa jiki da ni da kai." Ɗauke ta da gigitaccen mari wanda ya gusar mata da jinta da ganinta. Kafin ta dawo hayyacinta ta ji ya sake shigar da ita cikin jikinsa. Cikin tsawa ya ce, "Oya, cire min rigata, ki shafa min nipples ɗina sosai da sosai, sai na ce ya isa, ko ki ga irin yadda ake tsagerancin iskanci, ki sha abin da ya fi nipples ma yanzun nan wallahi. Idan kuma kina musu ne, maza kar ki shafa min nipples ɗina, yanzun nan zan baki mugun mamaki. Ba ƙarin iskanci da rashin kunya yake takama ba, yau zan ga iya fitsarar ki, oya fara abin da na saki." Ya karasa magana cikin wani irin salon murya mai fitar da aman daɗi. Ya kai fuskar shi dab da ta kamar zai sumbace ta, har suna jin hucin junansu, ya sanya tattausan hannunsa ɗayan ya ɗago da haɓarta, yana jefa fitinannen idanunsa cikin nata, yana wani lumshe mata su. Still hannunsa ɗaya yana sama marar ta yana mata wani irin shafawa haɗe da mata tafiyar tsutsa. Mubina ta kau da kanta daga kallon Kamal, tana wani irin miƙa, sai saurin ƙanƙame shi, jikinta na wani irin tsuma, ga wani irin abu da take ji a cikin gaɓoɓin jikinta na mata yawo, har ma da gaggan jikinta, dan sai zabura take tana ƙanƙame jikinta waje ɗaya. Tana ƙoƙarin barin jikinsa cikin rikita da kuma sauran jarumtar da ta rage mata, ta cija lips ɗinta. Take ce, "Ka sake ni, ni tafiya zan yi, bayar iska bace ba, ka je na barka da Allah. Na je insha Allah ba zan sake shiga sabgarka ba. Ba ni ba kai, kowa ya rayuwarsa." Ta faɗa tana sakin ƙara ta ƙanƙame shi. Sakamakon hannunsa ta cikin kwarmin cibinta yana ƙwaƙƙwaƙulawa, yana ƙoƙarin cire mata riga. Mubina ta shiga cikin tashin hankali da tsoron Kamal. Dukkanin illahirin jikinta rawa yake, amma ta ƙi kuka. Cikin dakiya ta wawura hannunsa ta gantsara masa cizo. Ta fara kokawa ƙwatar kanta. Kamal ya saki sassanyen murmushi. Daidai lokacin da ya ji ya yi nasarar zuge zip ɗin rigarta, amma bai cire ba. Ya kuma matse ta ya shigar da ita cikin faffaɗan ƙirjinsa sosai. Yana shu'umin murmushi, ya kamar zai kama breast ɗinta, sai kuma ya kama fuskarta da hannunsa duka biyu, ya sanya Mamman idanunsa cikin nata, ya ɗaga mata gira yana shafa fuskarta, yana lallamshe mata tunanin idanunsa masu wani irin sinadari a cikinsu. Ya shiga ƙare mata kallo sama da ƙasa. Tabbas akwai dukiyar Fulani a tare da yarinya. Baki ya taɓa ya ɗauke idanunsa, fuskarsa ya kai dab da tata kamar zai haɗe bakinsa, ya saurin kaucewa yana murmushi. Can ƙasan maƙoshi ya furta, "Kwartuwa, bakin zan miki baki ke wani lumshe idanu, ƙazama da ke." Cikin takaici haka na shiga dukan ƙirjinsa da iya ƙarfi na, yana ƙoƙarin cizon sa, ya matsa da ƙirjinsa da ƙarfi. Na ji bakinsa saman kunne na yana magana cikin wata iriyar murya. "Zan baki zaɓi, ko ki mu abin da na saka ki yanzu yanzu, ko kuma na miki tsirara. Duk da wannan ɗan guntun ƙugun naki bai ishe ni kallo ba. Ba abin da zan ji wallahi a cikin jikinki, babu abin da zai tasar min da hankali. Wasassun mata ma ba sa gabana bare ke kwaila. Duk abin da kika ga ina miki dan na kumsa miki bakin ciki ne wallahi, ba don komai ba. Idan ba haka ba, me zai sa na haɗa jiki da busassar mace ma irin ki? Jiki ƙayau, ba laushi, ba raɓa, ba nama, Sai kashi zalla. Ƙwaya ki abin da na saka ki, ko ni na sha miki su har sai madara madara daɗi ta fito tukunna. Idan na ya irga uku baki fara abin da na ce ba, za ki raina kanki wallahi. Ya faɗa yana janye bakinsa daga kunnenta. Ya haɗe fitsinsa tamkar ba shi ne ya gama zuba yanzu ba. Mubina ko ta haukace masa, sai dukansa take yi take da ta kalle saboda ƙwalla da ta cika mata idanunta. Ga tashi hankalin jin baƙaƙen maganganu da Kamal ya yaɓa mata. Sun mata mugun zafi. Hankalinta ya tashi sosai, ita ce bata cika mace ba kenan ko me? To nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.